Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ina 'yan uwa.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To a yanzu mun karɓi wato bakuncin Dakta Yahuza Ahmad Getso, wanda kun sani masani ne akan harkokin tsaro har ma da siyasa. A farko dai Dakta, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Malam Umaru da Malam Iyata ne muku barka da su.
To madalla, sai bakonmu na biyu kuma abokin aiki, wato bakon cikin gida kenan, Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ɗan jarida ne kuma abokin aiki. Bare a barka da shigowa.
Malam Umar, barka da warhaka.
To madalla. To su ne bakin namu da za mu yi duba a kan wannan. Dakta, bari in fara da kai. A jiya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi, wanda kuma shine karon farko, kuma wannan adadin kuɗi triliyan 27 har ma da ɗigo 5 shine kasafi mafi girma da aka taɓa yi a tarihin Najeriya, amma ya fuskanci wasu ƙalubale sosai daga musamman jam'iyyun adawa na PDP da LP, wanda sun fito jiya sun cicciki abin. Amma dai abin sha'awa din shine kasafin kuɗin ya mai da hankali akan tsaro da ilimi da lafiya da kuma yaƙi da talauci. Kana ga kamar ba abin a yaba wa gwamnatin nan ba ne akan wannan?
To tare da roƙon Allah ya zama jagora gare mu cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai kuma mu faɗi abin da zai amfanar da ƙasarmu, wanda zai kawo wa ƙasar ci gaba mai ma'ana, wanda zai zama mun kauce wa bin son zuciya ko wani abu mai kama da haka. To ka san a duk lokacin da aka zo aka kalli tukunyar miya, amarya ta gama, aka ga mai ya taso nasha-nasha, ga ɗan kitse daga gefe yana
Yana tashi.
Yana tashi, ga ƙanshin miyar ya fara tasowa, kuma can daga gefe ga ƙasusuwa sun yi tarimi sun ɗaga kai. To hankali zai kwanta ga miji cewar baƙin nan da ya yi lalle za su ci abinci, watakila ma har su yi santi, kamar irin su Malam Iyata, watakila har a ƙara canza hula ta ƙara matsawa daga 18 ta kai 21. To an ce juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kyakkyawan zato, domin abubuwa guda takwas. Abu na farko, Lokacin da ya zo farkon shigowar shi gwamnati, tun daga lokacin da aka zaɓe shi yake karɓar sakamakon zaɓen, ya nuna damuwa cikin fuskar shi, wanda ya nuna irin fuskar ta yi daidai da kalaman da suke fitowa daga zuciyar shi, abin da ake cewa da labarin zuciya a tambayi fuska akan abin da ya shafi tsaro. Na biyu, idan mun duba irin nasarori da kuma irin gudunmuwa da ya ba da a jihar Legas a lokacin da yake gwamnan jihar Legas ta fuskar abin da ya shafi ilimi, duk mai hankali zai iya cewa wannan wata kyakkyawar shimfiɗa ce wacce ake sa ran za ta yi tasiri. To amma wani hanzari ba gudu ba shine har yanzu mun ga akwai sato kasa katsi tsakanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ma'aikatan Najeriya, musamman kuma ma'aikatan hukumomin ilimi wanda ya shafi wato malaman jami'o'i. Don haka shi ma bai tsira ba. To amma watakila bayanan wannan kasafi, duk da yake shi kasafi a takarda daban, aiwatar da kasafi a aikace daban. To amma inda ya iya aiwatarwa, to muna sa ran akalla kashi 40 zuwa 45 ko 50 cikin 100 na wannan matsala na malaman jami'o'i za a rage ta, domin ba a cewa za a iya magance matsala 100 bisa 100, sai dai mai hasashen cewar akalla aka samu kashi 40 zuwa 45, ni a gurina an kai ga motsi wanda ake cewa ya fi laɓewa. Sannan abu na uku, maganar rage kaifin raɗaɗin talauci. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zantuttukan da suka fito kwanakin nan kimanin kwana 10 zuwa yau, yana jaddada cewar matsawar matatun man fetur na Najeriya sun fara aiki, za a samu raguwar tsadan man fetur, wanda raguwar tsadan man fetur zai ba da damar a bunƙasa ƙananan masana'antu da sana'o'i, wanda kuma zai ba wa masu tafiye-tafiye masu ƙaramin jari, waɗanda yanzu ƙarin kuɗin man fetur ya laƙume jarinsu, watakila jarin ya dawo har su koma kan turba. Kuma dama masu ƙananan sana'o'i gudunmuwarsu ita ke ba da ci gaban tattalin arziki. Sannan abu na biyar, ƙalubalen da ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso suka ba wa Najeriya yanzu na bunƙasar tattalin arziki, duba da cewar na Nijar tana cikin ƙasa, ta zama ƙasa wacce ƙungiyar renon tattalin arziki na yammacin Afirka da ake cewa ECOWAS suka ƙaƙabawa takunkumi, suka sa mata ƙahon zuƙa, suka sa mata tarkon ƙyama don kasancewarta wato sojoji sun yi juyin mulki. Amma sai gashi a cikin wannan rintsi da matsi, sai gashi bayanai suna fitowa cewar ita ƙasar Nijar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke zakaran gwajin dafi, wanda ina tsammanin ta zama ko ta uku ne in ban manta ba ko ta shida a cikin ƙasashen da tattalin arzikinsu ya bunƙasa a cikin waɗannan 'yan watanni a cikin wannan shekara da muke ciki. To sannan abu na shida, wato duba da cewar wasu bayanai da muke samu daga ita Minista Edu ta wato kula da al'amuran jin kai da kuma yaƙi da talauci, zantuttuka ne masu ƙarfafa gwiwa idan har wannan tattalin kasafin tattalin arziki ya yi zama aikatau ba bayanau ba, domin yanzu sunan shi bayanau, amma aikatau shine zai zama idan an fassara shi zuwa ga aiki, an aiwatar da shi yadda ya kamata. To daga irin kalamai da bayanan da muke samu daga ita minista wanda yake nuna manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, to hakan yar manuniya na nuna cewar za a kai ga gaci. Akwai alamar cewar wato juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta.
Tun daga To Ok, yawa ba mu je ƙarshen waɗannan abubuwa.
Sannan abu na bakwai, Abu na bakwai, wato idan muka dubi a tsarin shugabannin tsaro waɗanda ake da su, musamman ta fuskar sojoji, daga kan shi Christopher Musa zuwa shi Lagbaja zuwa shi na sama da na ruwa, da kuma wato shugaban hukumar tsaro na farin kaya Da kuma sauran shugabannin hukumomin tsaro. Idan har za a yi abubuwa guda uku, to wannan kasafi na tsaro zai tabbata. In ba a yi su ba, to ko kasafin ya ninka haka, ba inda za shi. Na farko, a ɗauki ma'aikata domin babu su. Na biyu, a samar da canjin yanayi wanda zai bunƙasa, wato samar da sauyi ga yanayin a tsaro ɗin, wanda zai ba da damar wato rage kaifin a samar da kayayyakin aiki na zamanantar da tsaro ɗin. Sannan kuma idan muka duba har ila yau, za mu iya cewa wato a yi da gaske, don kamar yadda nake faɗa ko da wannan lokaci, su fa masu aikata matsalolin tsaron nan da ake magana ba fa ɓoyayyu ba ne, ba kuma a ɓoye suke ba. Kuma har gobe har jibi ina faɗa, in gwamnati bata san inda suke ba, bata san ko su waye ba, ni Dr. Yahuza Getson nan da kuke gani nake magana ido da ido da ku, kuke kallon ido na, nake kallon idon ku, dukkaninsu babu wanda ban sani ba, kuma babu wanda ban san inda yake ba, kuma babu wanda yake a inda ba zan iya zuwa ba, kuma babu wanda yake a inda ba za a iya zuwa don a magance shi ba.
Kai ka san inda
Sannan kuma babu wanda jami'an tsaron da suke yankunan da suke ba su san da su ba. Don ko a jiya na ba wata hukumar tsaro bayanai a matakin ƙasa, amma lokacin da na ba su bayanan, saboda su karya min gwiwa, bayanan da suka kasa nemowa bayan wata kafar yada labarai ta fito ta faɗi labarin da ba daidai ba, ni na je na tantance yawan mutanen da wani ɗan ta'adda ya je ya ɗiba, wanda aka ce sun haura 100. Amma ni na iya shiga na samo bayanai, na samo sunayensu dukkaninsu mutum 48, na kuma samo sunayen waɗanda suka gudu, na kuma samo sunayen waɗanda suka aiko, na kuma gaya wa jami'an tsaro inda yake zaune da kuma inda za a iya bi in kama shi ake son a yi. Amma amsar da suka bani shine, ai wannan bayani naka mun ji mun gode, amma dama dai muna da mutanen ba ƙasa, waɗannan bayanan dama mun same su. Wanda na san ƙarya suke yi. In kuma kuna kallo na, kun san na san ƙarya kuke yi.
To dakta,
In ma kuna da bayanan, me yasa ba ku riga ni kun fito da bayanan kun ba wa al'umma ba, bayan da wannan kafa yaɗa labarai ta ƙasar waje ta fito ta yi zuƙi ta mallaki ta ce an kwashi, ya kwashi mutane sama da 100?
Alhalin 40.
Alhalin kuma 48 ne. Ni kuma har na je na iya samo sunayensu gaba ɗaya na iya gabatar muku.
Zan so mu faɗaɗa wannan gaba, amma bari zan dawo kanka Iyatawa akan wannan kasafi. Bahaushe kan ce inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta sha. Akwai abin da kake ganin zai bambanta da wannan kasafi saɓanin na shugaba Buhari da ya yi shekara 8, kullum ana cewa abubuwa za su inganta, amma daga ƙarshe ma dai ƙara tura ƙasar aka yi cikin garari da wahala? Akwai yiwuwar a samu canji bisa ga yadda ka ga
To, wato Malam Umar, idan da za ka bibiyi jama'a, ka yi abin da ake ce ma opinion polls, ka bi ka ji ra'ayoyin jama'a, to mutane da yawa za su gaya maka cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba, saboda babu ƙahon. Saboda kusan shekara nawa ba gwamnatin da aka taɓa sakankan cewa kowane ɗan Najeriya da kowane ɓangare ya kwantar da hankalin cewa idan wannan gwamnatin ta zo za ta yi adalci, kuma in aka yi kasafin za a gan shi irin gwamnatin shugaba Buhari. Amma shekaru 8, Malam Umar, ana ruwa ƙasa na shanyewa, ana yin wannan kasafin amma ba a ga abubuwan sun canza ba. Wasu kasafin ma za ka ta abin da ake cewa padding, a yi cinkushe a ma'aikata, a yi mata kasafi, shekara ta ƙara a yi kasafi da sunan za a aiki, amma ka samu babu wannan aikin a ƙasa. Sannan idan ka kalla yanzu shi kan kasafin kuɗin ana aunawa ne yadda ka san kamar a ce to a buga a gani, idan ya yiwu abin ya dawo, abin ya yi kuma ma jirgin ya ɓace baki ɗaya. Mun kasafin za a yi kan a takaita farashin gangan man fetur, a yi na kan canjin dala, kuma wannan abubuwan dukkan wa'ansu su biyun nan har yanzu sun gagari gwamnati ta magance su. Da kansu jami'an gwamnati muna ji suna hita suna ɗin wannan matsala ta tashin man fetur sun rasa yadda za su yi magance ta, matsala ta hawa farashin dala sun rasa yadda za su magance ta. To kaga wannan kuma ya isa zama ƙalubale. Sannan idan ka kalli kasafin kanshi, ana neman kusan wajen naira tiriliyan 9 gibi ne, ana neman inda za a shigo su bashi kusan naira, sannan kusan naira tiriliyan 8 ita ma kuma ana neman kusan naira tiriliyan 8 a ce ya za an same ta daga abin da ya shafi tara kuɗin haraji. To kana ganin ya kake ganin za a iya tara waɗannan kuɗaɗe ta harajin da ake karɓa a Najeriya, wanda masana sun tabbatar da cewa kuɗaɗen da ake karɓa na harajin Na cikin gida din sun yi kaɗan, ana tunanin wasu hanyoyi da za a iya faɗaɗawa a samu harajin. Sannan idan ka ce za ka samu wannan haraji yanzu, da wa'annan kamfanoni da wane da wane kake tunanin za a ƙara ƙaƙawa musu wannan harajin su biya ga wuya, wanda kuma ga wani gagarumin ciwo da 'yan ƙasa ke fama da shi, wanda yanzu kuɗaɗen duk jama'a da suke extra sun koma gaban fetur. In dai kana da alaka ta a kai yaran ka makaranta a dawar su, kai kuma ka ɗauki mota ka ta hidima ka, in kana da madam ta ɗauki mota ta, to kusan duk wani kuɗi da kuke tara na saving yanzu ya riga ya ce ga abin da ya shafi man fetur, kusan kaso 80. Sauran kaso kuma duk wannan tashin man fetur ya sa kuma duk abin da ake sayarwa da kullum shi ma ya ƙara kuɗi. Ɗan 20% da ake sayarwa shi kuma ya ta kan hawa farashi da jama'a ke fama da ita. To idan ka ce kana so ka yi expanding, ka ƙara faɗaɗa yadda za ka ƙara samun haraji, revenue kenan, ina za ka kai shi? Daga cikin 'yan Najeriya har yanzu ake so a ƙara cire wannan kuɗaɗe, bayan da suna sayan lita mai 180, yanzu ta koma 650.
Amma ka san shugaban ƙasa ya je ƙasar Saudiya, ya je Jamus kwanan nan, ya je ƙasashe da yawa inda yake magana a shigo a zuba jari. Haka kamar yana so in aka tada masana'antu aka haɓaka, watakila ta nan harajin zai fito.
To yanzu ka ko cikin satin da ya ce akwai rahoto da aka buga na musamman, ita kanta matatar Fatakwal da ake ganin ana shirye-shiryen a ce ta fara aiki kila a cikin watan Disamba. To an gwada cewa kayan aikin ma yanzu kamfanonukan da aka ba kayan aikin suke ta ƙoƙarin su ga sun cire tsakin su sa sabbi, har yanzu ana aikin. Sannan hanyar ma kanta ta zuwa ita wannan matatan man fetur da ke Fatakwal, ita kanta hanyar ta lalace. An ma tuntuɓi duk wanda ke aiki a wurin, suka ce ba ma magana ma a ce wannan matatan mai za ta iya har aiki watan Disamba, babu ita. Sannan su kamfanonin kamar yadda ƙasar Saudiya da suka ce za su tura su a nan, yarjejeniya ce, daga baya ana iya samun matsala, zai ce ba za su yi wannan aikin ba, komi na iya biyowa baya. Sannan idan ka duba gani, kusan tiriliyan 18 za a kashe ta kan recurrent expenditures, wanda ake cewa harkokin ta yadda yau da kullum. Ba hawa nan za a cire ba a ce za a yi wani aikin na raya kasa, wanda yanzu ka ce for future generation, matasan da ke tasowa, an samar da guraben karatu, an samar da ayyukan yi, an gina matatun madatsin ruwa, haka an gina.
Akwai wannan ma a ciki.
Amma aka diba daga cikin tiriliyan 27 ta kasan baki ɗaya, tiriliyan 18 za a kashe su ne kan harkokin yau da kullum, na harkokin tafiye-tafiyen gwamnati, na dai harkokin gudanar da gwamnati, Tiriliyan 18.
Da albashi.
To in ka rage wannan, sauran na ina suka rage? Sannan gagarumin kalubalen da ake fuskanta, za a yi kasafin, in kuɗin sun zo ana cira, ana cira, ana ba ma'aikatu manya da ƙananan ma'aikatan gwamnati da ce ma agencies and parastatals. To sai ka samu kuma, Malam Umar, nan wannan nan ake samun dama kuma su shugabannin wannan ma'aikatu suke karkatar da wannan kuɗaɗe. Sai ga kuɗin sun zo, amma hukumar cikin idan an ba hukumar miliyan 100, za ka samu aikin da take ta yi ƙoƙari a kashe miliyan 10, amma za ka samu kusan naira miliyan 90 an karkatar da ita wuri. Kwana-kwanan ne a cikin shekarun nan muka ga wata ma'aikata da ke aikin da shi itatuwa ta kashe naira biliyan 81 wajen dasa itatuwa guda miliyan 21 a wasu jihohi guda shida da suka yi makwabtaka da jamhuriyar Nijar. Ka je ina itatuwan ciki? Kuma an yi bincike an gano itatuwa ma da aka dasa ba su ba ne ba. A ce wajen da shan ice kawai an kashe ma kuɗi naira biliyan 81 wajen a magance kwararowa hamada, kuma ka je ka samu ba haka nan ba ne. To ka ga 'yan Najeriya ko da an yi kasafin nan ba su tunanin cewa da kuɗin da za a gan shi, saboda tun yanzu ma da fara wannan gwamnatin ma mutane sun fara ba a yi cikin wata na farko na biyu mutane suka fara yanke shakku da cewa wannan gwamnatin za ta iya musu tasiri. Sannan wani abu da ganin da tada man hankali game da shi wannan kasafin, Malam Umar, shine an tabbatar da cewa duk wasu abubuwa da ake ganin kamar ba su da amfani da za a yi su cikin wannan kasafin, an ce ba za a cire ba, suna nan za a ba su. Kamar yanzu idan ka farko magana cewa irin jirgin ruwan shugaban kasa da ya ce zai zo saya, da irin yadda aka fara makudan kuɗi tun cikin wannan dan na kware-kware kasafin kuɗi da ya fara ne cikin wannan shekarar kayan shekarar 2024, akwai irin sake fentin gidan shugaban kasa da sake kayayyaki, wanda idan baka manci bai sadda shugaba har zai hannun wannan gwamnatin in wannan watannin duk sai da aka canza wannan abu, aka yi ma gidan fenti, aka wane ne. Amma da zai sun ce za su yi wannan Lagos ma masaukin mataimakin shugaban kasa, can ma za a je a gyara shi. Da to sun ce duk irin wannan abubuwan kamar wa'anda masana ke sa alamar tambaya bai kamata a yi su ba, an tabbatar cewa ba za a janye su ba, saboda ni shugaban kasa ya riga ya rattaba hannu kansu. To ka ga ba ƙaramin.
Gaskiya ne. Dakta, bari in dawo gare ka. Ɗazu ka taɓo maganan tsaro da wasu ɓangarori, bari in ƙara maka kafin wato ya zama akan kasafin kuɗin. A jiya wasu 'yan bindiga ma sun kashe har mutum 18 a Taraba, kisa har lahira, banda waɗanda suka wato ɗauka. Akwai kuma wasu ma'aurata, ango da amarya, da su ma an sace su jiya.
A nan arewa maso yammacin Najeriya. Sannan ga a nan Abuja, wasu hukumomin jami'an tsaro na farin kaya na civil defense sun yi harbi cikin ɗalibai a yayin da ɗalibai ke wato rububin zana jarabawa a nan Abuja, inda ma ana tunanin ko ɗaliban sun mutu, wasu sun ce a ba su mutu ba, biyu daga ciki suna asibiti. Ka ji a jikinka cewa za ku iya magance tsaro a Najeriya, musamman wancan zargi da ka ɗauko na cewa gwamnati ta san duka alƙaluman da kuke basu amma ba ta
Ai Malam Umar, idan ka ce zargi, to babu shaida kenan.
To wannan ba zargi ba.
To ai in zai zama zargi, ai ga ni da Yahuza Getso, sai a zo, kullum na faɗa, a zo a yi alatsi na uwa mai ƙarya. Saboda ai idan mutum ya faɗa abu, an zo ba shi da hujja, shikenan sai a zo sai a ce ya zama zargi kuma ƙarya yake. Amma kullum na faɗa cewar a zo da ni da su a yi alatsi na uwa mai ƙarya. Ka san alatsi na uwa mai ƙarya shine ake cewa ƙure na a fito fili a zo a ga gaskiya. Maganar magance matsalar tsaro, idan har tafiya da shimfiɗar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko ita ce hanya, to gaskiya ba a bi hanyar ba. Saboda ai cikin maganganun shi da ya yi a can baya baya, farko farkon gwamnatin shi da lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ko su maganganun shi guda uku da ya kamata mu dinga komawa kansu. Na farko, ya ce in an zaɓe shi zai ɗora inda shugaba Malam Muhammadu Buhari ya tsaya. To in ko dai ɗori zai yi akan inda shugaba Malam Muhammadu Buhari ya tsaya, to 'yan Najeriya su jira lalacewa da taɓewa da lankwashewa da lauyewa da karewa da ɓallewa da fashewa da watsewa.
Amma wannan kalma ta ɗorawa inda aka tsaya, Shi mai harshen damo ko?
A'a, ai ban gama ba. Eh, ai ko da koya take, sai mu duba mu gani me a cikin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari da ya wuce. Ai daga lalacewa sai taɓewa sai ɓacewa sai wargajewa sai rugujewa sai fashewa sai watsewa. Waɗannan 'yan bakwai ɗin ai su ne. To in za a zo za a ɗora, ai a kansu za a ɗora. Ɗaya kenan. Na biyu, kullum muna faɗa cewar gwamnatin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle babu ma'aikatan tsaro, za a ɗauki ma'aikata, amma har yanzu ji muke ana gafara sa, amma ba mu ga ƙaho ba. So da haka inda gaske ne lallai jami'u shugabannin hukumomin tsaro su da kansu sun yarda, kamar yadda muke faɗa, cewar ba su da ma'aikata, kuma 'yar manuniya ta nuna a hakan a bayyane yake. Saboda haka idan har ana so, sai in an ɗauki ma'aikata wadatattu. Sannan abu na uku shine maganar samar da kayan aiki. Da can gwamnati Malam Muhammadu Buhari ta yi wa 'yan Najeriya ƙarya da kinibibi da yaudara da munafunci da gunzugulu da tsegumin cewar za ta kawo wani jirgi mai suna Tukano. Tukano nan tun da ya zo, a to ai ina jin bacci yake yi ne har yanzu, saboda ai bai yi aikin da ya kamata ba. Saboda aikin da ya kamata ya yi bayan zuwan shi, abin da ɗaya daga cikin masu faɗa magana da yawun shugaban ƙasa, abin da ya fito ya faɗa shine cikin sati 2 za a magance matsalar tsaro a Najeriya. Amma sai gashi sai da Malam Muhammadu Buhari ya kusan wata 12 bayan faɗin wannan maganar, ba a iya an magance ko da matsalar a ƙaramar hukuma ɗaya ta Safana a jihar Katsina, ko kuma ta Tsafe a jihar Zamfara, ko kuma ta Kaciya a jihar Kaduna, ko kuma ta Ƙaraye a jihar Kano, ko kuma wani abu mai kama da haka.
Amma sau da yawa jami'an tsaron nan sun sha ba da uzuri da hamzari cewa waɗannan jirage na Tukano fa idan aka fara aiwatar da su za su kashe wanda bai ji ba ma bai gani ba, kamar.
Malam Umar, yanzu idan ka ce za a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, sai zama kana da wanda ya fito ya ce da kai wanda kake nema ka zo zai nuna maka daidai inda yake.
A dole ka bi.
Ka zo da taswira. Taswira in ka zo da ita, in ka zo min da taswirar ƙaramar hukumar Ɗan Musa ko ƙaramar hukumar Safana ko ƙaramar hukumar Kankara ko ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Katsina, ko ƙaramar hukumar Zurmi ko Shinkafi ko ƙaramar hukumar Bukkuyum ko Gumi ko Maru ko Anka, zan nuna maka taswira daidai inda waɗannan masu aikata laifi suke. Ko ka zo min da ƙaramar hukumar Raba ko Sabon Birni ko Isa ko Gwaranyo ko Wurno, zan nuna maka daidai guraren da a jikin taswirar inda waɗannan masu aikata laifin suke. Ko kuma ka zo min da ƙaramar hukumar Kaciya ko Birnin Gwari ko Giwa ko Maka ko Zaria Ko makamantan waɗannan, zan nuna maka daidai inda guraren da a jikin taswirar za ka je ka tarar da waɗannan masu aikata waɗannan laifuka. Ko ka zo min da ƙaramar hukumar Mangu ko makamantansu a jihar Filato, zan nuna maka guraren da masu aikata irin waɗannan laifukan suke. Ko ka zo jihar Kogi ko jihar Benue ko jihar Nasarawa ko jihar Kano ɗin inda na faɗa, ko kuma makamantan waɗannan, duk inda ka kawo min taswira zan nuna maka ko dai hanyar da masu aikata laifi suke ko kuma inda suke zaune. Yanzu kana ce min yadda garuruwa nawa aka tasa a dajin Allawa a jihar Niger, ka ce min baka san suwaye suka mamaye garuruwan da aka tasa ba. Ka je mana gurin waɗannan garuruwan, ka tafi da sojan ka guda uku, da mai tafiya ta sama, da mai tafiya ta ƙasa, da kuma mai tafiya ta jan gindi. Ai za ka kai ga inda Dr. Yahuza Getso da makamantan shi za su gaya maka ga inda masu laifin nan suke, ga inda suke, ga inda suke, in har da gaske kake.
To ina matsalar take a nan a gurguje saboda ana ɗaukar.
Matsalar guri uku ne. Na farko, shugabannin hukumomin tsaro ba su da kayan aiki, ba su da ma'aikatan da za su yi aikin, ko da suna da zuciyar suna son a yi aikin.
Ɗaya.
Na biyu, kayayyakin aikin da ake da su ba su kai zamanantuwar yadda za su iya tunkarar masu aikata laifin ba, saboda an gaza ko dai fiddo da su, ko kuma an bari su masu aikata laifin sun mallaki waɗansu miyagun makamai da ake jin tsoron ba za a iya shiga inda suke ba. Sannan na uku, ita kanta al'umma tana da famar an ƙaƙaba mata baƙin talauci da yunwa, wanda ya sa a jikin wannan yunwar wasu masu matattar zuciya suke fakewa, suna raɓewa, suna karɓar na goro don samar wa masu aikata laifukan bayanai akan zagaye da shirye-shirye da motsi na jami'an tsaro. Sai haka matsawar da waɗannan abubuwan ba a gyara su ba, babu yadda za a yi a kai ga gaci. Sannan kuma wato abin da ake cewa rige-rige, competition a tsakanin hukumomin tsaro, har yanzu wannan abin yana nan. Matsawar kuma ba a tashi tsaye an kawo ƙarshen shi an yaƙe shi ba, to babu yadda za a kai ga gaci, domin kowa yana son a ga cewa a'a, wannan shi yake yi wannan, a'a, tunda wannan ba zai iya kaiwa ga nasara ba sai na je, to bari in san yadda zan yi in yashe mishi kafa. To matsawar muna da waɗannan matsaloli, haka za mu ci gaba da yin rawa kamar bal idan an jefa ta sama, goalkeeper, ma'ana wato mai kama ƙwallo, yana jiran zuwanta. Kaga da bal ɗin da shi da idan shi za su yi ta yin rawar soja a ƙasa har tukunna ta duro, daga nan a gane ko zai iya kama ta ko kuma wani zai iya kabalar da ita.
To, iyatawa, ko da yake wannan kasafin kuɗi yana da ɓangarori daban-daban da ya kamata mu duba, amma bari mu kalli zanga-zangar da jam'iyyar NNPP take, wanda take nuna cewa kamar yanzu ta ma bar Najeriya tana jan hankalin ƙasashen waje. Ne ya shigo da maganar ƙasashen ƙetare a lamarin da na al'ummar Najeriya ne, kuma a ce na jihar Kano?
To ka san, Malam Umar, Najeriya kusan ita ce giwa ta Afirka, kuma irin alaƙa da ita take da irin waɗannan manyan ƙasashen duniya da kuma manyan ƙungiyoyi na duniya wanda ke kare haƙƙin bil'adama, to za a ga suna da tasiri ga irin yadda shugabannin mu ke tafiyar da mulki. Idan ba kamar cewa tun lokacin da za a yi zaɓen 2015, kusan yadda Amurka ta tsaya kai da fata ta tabbatar da tana so ta ga an gudanar da zaɓe mai ma'ana kuma mai sanya hanci, mai cike da adalci a Najeriya, to hakan kuma ta tabbata. Don tun da wannan lokacin za a ga abin da Amurka ta yi a nan gida Najeriya ya sa gwamnati shugaba Buhari tana matuƙar mutunta da kuma martaba da irin bukatu na ƙasar Amurka wanda ta aiki da su da kuma irin bukatunta. To shi yasa za ka ga yanzu duk mutane idan su ya fara budewa, za ka ji an ce to ai ba ma a har kotun duniya Najeriya, sai kamar irin ƙungiyar sarauta ta cewa sai ta kai ta ma kai shugaba har kotun duniya, hatta ICC, saboda Najeriya ta rattaba hannu da irin waɗannan kotunan. To kaga idan ka ɗauki Amurka da Birtaniya da kuma ƙungiyar tarayyar Turai irin su EU, sai kuma wannan babbar ƙungiya ta ECOWAS, duk manyan ƙungiyoyi ne waɗanda duk suna fafatakar ganin cewa abubuwa ba su hannun agogo bai koma baya ba wajen tafiyar da lamurra a Najeriya. To za ka ga duk wani babban mutum ko wasu manyan ƙungiyoyi da ke neman muradin, suke neman haƙƙinsu, za ka ga suna rubuta wa irin waɗannan wurare dogo takarda cewa ga halin da ake cikewa. Da haka sai sa baki ga shugabannin na Najeriya su tabbatar da an yi adalci, kada a ga an yi kama karya. Sakamakon duk mafi yawancin shugabannin nan suna da alaƙa ta kai tsaye da wannan ƙasashen. Shi za ka kamar gwamnatin Amurka za ta ce da ƙasa kaza, jami'ai kaza ta sa masu takunkumi, ba za su je ƙasar ta ba. Kuma sun san wannan abin zai masu tasiri ga siyasar su.
Sun sani, saboda ba mamaki ma ko suna da wata hada-hada ta kasuwanci da sauransu, abin zai shahi kimar su. Saboda mai su wa'annan ƙungiyoyi da wa'annan ƙasashe sun yi shura a duniya wajen tabbatar da kare 'yancin bil'adama, ta irin idan za ka gama a ƙasashen su da suke ba da dama game da mutane su saki su wala su aikata abin da suke so. To amma za ka ga duk da haka sai sun zo nan irin ƙasashen mu suke iya sa baki, sannan wasu abubuwan a ji tsoro kada a ce an yi ba daidai ba a kwatanta adalci. Kuma hatta shi kan shi zaɓen za a ga akwai hatta ƙungiyar tarayyar Turai za a ga tana da wakilai da ke turowa ma wa'anda observers nata ne suke sa ido ga zaɓen su duba su. Ita ma ƙungiyar ECOWAS tana da masu sa ido ga dukkanin zaɓukan da za a yi a Najeriya, wa'anda su duba mata kuma su bata rahoto. To kaga dan ita jam'iyyar NNPP ta fito yanzu karara ta kai koken ta wurin nan, wuri ne da dace da duk wani wanda ke neman adalci ga gwamnatin Najeriya ya ake da koken shi. Saboda misali wa'annan ƙungiyoyi suna da tasiri ga kowane shugaba da kuma ita kanta gwamnatin da ake tafi da ita a Najeriya din. To suna da dama su yi wannan, malam.
To, Dr. Getso, kana ga bai kamata ba kuwa jam'iyyar NNPP ɗin nan ta dakatar da duka irin waɗannan zanga-zanga don gudun kada ɓata gari su iya shiga tsakaninsu su tada yamutsi, kasancewar a baya an taɓa yi musu lamba da cewa 'yan ta'adda ne, musamman ma alƙalan kotun a sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tribunal a Kano? Koko ya ka kalli abin?
To ai tun farko sai mu kalli hukuncin da ita wannan kotu ta yi, hukunci ne wanda ake cewa tufka da warwara.
Ta tribunal ɗin ko To ita kanta.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, saboda abin da yasa na kira shi da tufka da warwara, yanzu idan ka kalli mutumin da ke Kano ka ce mishi duk wanda yake sa jan hula a Kano dan ta'adda ne kuma dan fashi ne mai satan mutane don kuɗin fansa. Abin da ake cewa ai sun ce terrorist shi ne ake nufi da ka ta'adda ko wannan iyata sun ce bandits. Bandits kuma kowa ya sani su ne mutanen da ke satan mutane don kuɗin fansa ko kuma su kai hari gari su kashe na kashewa, su yi wa mata fyaɗe, su sa uba ya kwanta da eshi, su sa ɗaya kwanta da uwarshi, su sa makwabci
To ai a nan ɗin ma wani kwamishina a Kano ɗin ya fito ya ce muddin ba ba su abin da suke so ba za su
Kafin kotun ta yanke hukunci kenan. Amma da ya fito ya faɗa, mai shi mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Injiniya Abba Kabir Yusuf, me yayi?
Ya sauƙi, ya sauƙi.
To ya nuna cewar kenan yana tare ya yadda jama'a Kano sun yadda da wannan matsayin na kwamishina, ko ya nuna cewar al'umma da gwamnatin jihar Kano bata ji daɗin wannan abin da ya ba. Ai ya kamata a ce zuwa yanzu, daga lokacin da wannan kotu ta fito ta wannan magana, ita ma ya kamata inda gaske ne ɓangaren shari'a da yanzu sun zo sun ce da mu sun janye lasisin gudanarwa na waɗannan alƙalai da suka aikata a al'ummar jihar Kano wannan abu. Malam Umar, ina son gaya maka da kai da masu sauraro da masu kallon mu cewar a jihar Kano mutum 11 ne suke sa jar hula sawa na al'ada. Akwai malamai, akwai maroƙa, akwai sarakuna, akwai malaman addini, akwai shugabannin majami'u na Kiristoci na yakwa suna sa jar hula. Sannan kuma akwai 'yan jam'iyyar NNPP, sannan akwai tsofaffi waɗanda shekarunsu ya gaza, wanda in suka kai wasu shekaru aka daina zuwa ko ina za a koma rigar da ake sawa, farar riga ce, riga da wando da babbar riga ko kuma 'yan shara da jaddara jahula. Saboda haka kaga idan ka dubi wannan, sannan kuma za ka ga idan mata sau da yawa suna yin kwalliya da ado da irin wannan jan abu mai kama da hula shi ma. Don ka dubi wannan, in ka tattara ka ce a Kano masu sa jan hula 'yan ta'adda ne kuma masu fashi ne don kuɗin fansa, ai cin zarafi ne. Ya kamata a ce zuwa yanzu in dai ɓangaren shari'a ba da wani abu lauje cikin naɗi ba, ai ya kamata a yi abin da ya kamata. Ya kamata zuwa yanzu a ce an janye lasisin su waɗannan alƙalai masu gudanar da wannan. Sai haka kaga wannan abu da dama ita tsarin gudanarwa na neman haƙƙi ai matakai ne. Akwai na kai ƙara kotu, kuma waɗannan 'yan jam'iyyar NNPP da suka fito suka yi zanga-zanga, ai kaga ba su ɗauko wuƙa ba, babu barandami, babu takobi, babu bindiga, ba a fasa gilashi ko gilashin babur ba a fasa ba, kai ko kwalba ba ta fashe, ko robar ruwa ta sha wannan ba a taka ta an abin nan ba. Kaga kenan ya nuna mutane ne masu ƙaunar zaman lafiya, masu son kawo ci gaba. A'a, suna dai magana ne akan haƙƙinsu. Kuma wannan haƙƙi da ake magana, kotun nan ita ce ta yi kwan gaba kwan baya, ta zo ta yi hukunci Abin da ta faɗa daban, abin da ta ɗauka ta bayar a rubuce daban. Sannan kuma ta zo ta ce ta canza hukunci, da ta canza kuma ta kasa ɗora sitamfi, kuma ta kasa sa kwanan wata. Dole kaga in aka ce an kai ga lalacewar da ɓangaren da ya rage matalakan Najeriya yana da ɗan sauran ƙwarin gwiwa, wanda shine ɓangaren shari'a, ya fara shiga shi ma abin da ake cewa wai wato sharaba shanu, ko kuma a ce wato ya fara zama kamar irin rawar doki irin wanda hukumar EFCC da ICPC, karnukan farautar gwamnatoci, suke yi. Don za ka yi mamaki a ce kana da masu aikata laifi waɗanda ake tabbatar da masu laifi ne a Kano, wai ka ce wai EFCC da ICPC wai sun tafi kamo Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano.
Bayan ga Tulin ayyuka.
Bayan ga tilin masu aikata laifi waɗanda da hujjoji da komi a kansu, kun bar su sun zama suna yawo suna ɗaga wuya yadda suka ga dama, kamar dogayen, kamar sababbin raƙuma da suka ci suka ƙoshi. Ba a ɗauki mataki a kansu ba, amma kun tsallake kun tafi kun ce wai kun je kamo Muhuyi Magaji Rimin Gado har da jiran mikiya. Wannan abun kunya ne kuma abun Allah wadai, wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wannan matsala ta tarnaƙin matsalar shafar matsalar kasa tunkarar matsalar cin hanci da karɓar rashawa, kamar yadda gwamnatin ta zo da mutane kinimibin ƙaryar cewar za ta yi yar manuniya, kuma tana nuna cewar abin da suke faɗa daban kuma abin da muke gani a aikace daban. Kaga waɗance, kamar yadda Malam Iya ta yi magana, waɗancan hukumomi dama wannan an ce hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. So da kaga mutanen jam'iyyar NNPP da na jihar Kano sun zaɓa abin da suka zaɓa, kuma suka ga ana neman a yi musu turnuƙuƙu, kuma har ma da wata hujja tabbatacciya, wanda shi gwamna Malam Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗi cewar an nemi ya janye wa ubangidan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, za a bar mishi kujerar shi, ma'ana wato ya koma jam'iyyar gwamnati, jam'iyyar APC. To kaga kenan akwai lauje cikin naɗi, domin ai gwamna Abba Kabir Yusuf ai baya ƙarya. In kuma an ce ƙarya yake, zo a titse mana alatsi mai ƙarya.
Baya ƙarya Ko ba ƙarya ya
A baya ƙarya akan wannan gwiwa da don mu abin da muke cewa kullum mutum ya faɗi magana, a zo a alatsi ne uwan mai ƙarya. Don an yi alatsi ne uwan mai ƙarya, nan zance zai fito ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kuma me ya kai ga kotu ta ba da rahoto, ta ba da hukunci babu sitamfi, babu date, babu kwanan wata? Me ya kai ga alƙalin kotu? A ƙa'ida in za ka zama alƙali, sai ka zama mai ilimi, sai ka zama mai hankali, sai ka zama mai gaskiya, sai ka zama amintacce, sai an horar da kai. To duk waɗancan alƙalan ba kawai daga gama jami'a ba su je makarantar horon ta na musamman wacce ake cewa law school ba su, ba wai ba su je ta ba, sun je ta. Bayan sun je ta kuma, hukumar da take kula da alƙalai ta ƙasa, take kula da al'amuran shari'a, sai da ta tace su, ta tabbatar da su, ta zo ta rantsar da su gaban duniya, suka je suka yi samu horo akalla na shekara 10 zuwa sama da haka. Sannan tukunna aka bar su daga wata kotu, aka yi musu ƙarin girma zuwa wata kotu, aka yi musu ƙarin girma zuwa wata kotu, har suka kai kotun wacce take daga ita sai kotun Allah isa. Saboda daga kotun nan ta ɗaukaka ƙara sai kotun Allah isa, ita ce ake cewa Supreme Court. To duk ina goge wasu, ina ƙware wasu, alƙalin da ake son takardar constitution da dokoki wanda ya shafi shafi aƙalla shafi 500 ko sama da haka yana cikin kwakwalwar shi, kuma ba zai rubuta shi ko karanta shi ko ya sa hannu da hatimin shi ba tare da ya riƙe ya tabbatar me ya ba.
To, Dakta,
Sai ga shi a shari'ar nan guda ɗaya ta shafi guda ɗaya, shafi ɗaya ne fa mai ɗauke da ɗango biyar wanda ake cewa paragraph guda biyar kacal, amma wai alƙali na kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa irin Najeriya.
Samu tufka da warwara.
Kalli abin da ya faru a ƙasashe waɗanda suke makwabta inda aka samu aka yi abu cikin dattaku da mutunci.
To, Dakta, Na'am.
Anya kuwa ɓangaren shari'a ba akwai lauje cikin naɗi ba?
Dakta, Za mu ji watakila daga masu kallon mu, amma kafin nan iyatawa zan so ka yi min magana akan batun wannan takardun kuɗi da yanzu shi ma kotun koli ya bi sahun babban banki inda ya halarta cewa wannan kuɗi a ci gaba da kashe su. Sannan kuma ga maganar da ake yi na cewa a mai da farashin nan har ma na kasuwar bayan fage ta koma 750 kamar yadda farashin gwamnati yake. Abu ne mai yiwuwa. Sannan wannan kana jin mutane za su saki su ci gaba su saki jiki su karɓi wannan tsofaffin kuɗi?
To Malam Umar, tambayar ka guda biyu ce, da maganar dala sai kuma maganar canza takardar naira wadda aka yi a tsohon gwamnati. To kusan da mafi yawancin Najeriya da babban kalubalen da muke fuskanta a ƙasashen mu na Afirka baki ɗaya, ita siyasa ita ke jagoranci wajen tafiyar da ƙasar, ba wai tsarin gudanarwa na ƙasar shi ke jagoranci ba. A taƙaice sai ka ji Bahaushe ya ce system ɗin bai aiki. To tsarin yanayin tafiyar da gwamnati mu na ƙasashen mu na Afirka baki ɗayan kana bibiya bai tafiya, sai ka samu cewa ana amfani da siyasa ne wajen tafiyar da harkar jagoranci. Duk masu sharhi sun yi imani cewa canza fasalin kuɗi da aka yi, siyasa ce ta tasiri aka canza wannan fasalin kuɗi. Shi sa yanzu kana zuwa wannan gwamnati tana zuwa, abin bai je ko ina ba, abin yana nema ya zama labari kawai. Saboda idan ka bibiya za ka gane cewa an yi amfani da wani lokaci ne an biya wani muradi, amma yanzu ga kuma an kawo gwamnati wanda kwata-kwata ma da maga duk abin da ya shafi wannan sabon takardar naira tsakanin gwamnan babban banki da shugaban kasa kawai ake magana. Ana magana ma kotun koli ba ta da iko ta wannan magana, ga ko ministan shari'a na wancan lokaci, amma duk abin da za a tsakanin shi gwamnan babban banki da shi shugaban kasa ake wannan magana. Amma yanzu kuma an ɗauke tafi da tsarin baki ɗaya ya koma tsakanin kotu. Ita fadar shugaban kasa ta koma ma ita sai da ta shigar da magana a ce ai kaza, a ce a tura ma kotu, kotu kuma ta tabbatar da wannan abu. To kusa idan kana bin tsarin zaka gane cewa siyasa ita ke jagoranci al'amura, ba tsarin tafiyar da ƙasa ba shi ke tafiya. Shi yasa ƙasashen da suka ƙasashen manyan ƙasashe
Ya yanzu ma'ana kafin ka ci ka goyi bayan binciken da ake wa tsohon gwamnan babban bankin na wasu suna ganin kamar musgunawa ce.
Ai dole a bincike shi, ko ba shi kaɗai ba. Ya kamata yanzu kamar kuɗaɗen da ake an kashe wajen tallafin mai, idan da shi kanshi binciken da ake matsayin gwamnan babban bankin ba siyasa ba ce ba, in ya kamata a ce an kashe, an yi bincike kan biliyan kuɗaɗen da aka kashe wajen biyan tallafin mai a lokacin gwamnatin shugaba Buhari. Amma ya muka ga su masu ruwa da tsaki wajen biyan wa'annan kuɗaɗen na tallafin mai ba mu ga an cinke su ba. Akwai lokacin da aka ce mu kusan duk rana ana son lita miliyan 60 a Najeriya kowace rana, kuma kowace lita ɗin nan an kashe mata karanci ka ce naira 250. To amma da aka cire wannan tallafin mai, litocin suka dawo bai lita miliyan 35 ba. Ina wa'ancin litan da duk rana ake cewa mu an biya wa tallafin mai? Sannan da kan shi shugaban hukumar kwastam na wancan lokaci ya ce kusan kowace rana ana yin smuggle, ana fita da man Najeriya kusan karanci lita miliyan 35. To kaga wannan man ne ake biya wa tallafin man fetur? Kowa ya da cewa kuɗin da ake biya wajen tallafin man fetur nan akwai yaudara cikin shi, akwai scam. Amma wancan lokacin in Najeriya suka kasance cewa ai ƙara ma a cire tallafin man. Talakawa cewa saboda su ba sai implication din ba, abin da abin zai haifar, talakawa ce ma ƙara cire saboda irin biliyoyin kuɗaɗen da ake kashewa wajen biyan tallafin man fetur. To amma ya wannan ɓangaren mu ga an yi binciken kunya, sai sauya fasalin naira kawai wanda ake ganin lokacin ya husata jam'iyya ko kuma wasu da ke ganin sun zo kan gadon mulki. To kaga shi kan shi binciken da ake akwai siyasa cikin shi. To mafi yawanci inda muke samun kalubalen kenan. Sai kuma magana cewa wai farashin dala a ce har kasuwar bayan fage ya kuma naira 750. Wa'annan abubuwan guda biyu yanzu sai ta daga hannun gwamnati, saboda mu yanka an bar mu an ce market forces, kasuwa ta yi hannunta. To shi yasa gwamnati har yanzu ta ga tsaye da farashin dala, ta ga tsaye da farashin litan man fetur. Wa'annan abubuwan har yanzu sun gaza. Shugaba Tinubu ya ce a cire tallafin man fetur, amma sai ga tun a cikin watan Agusta an gano cewa an kashe, an biya tallafi ya kai na wajen biliyan 18 wajen biyan tallafin kawai. Saboda mu abin ya ta hannunta, amma kuma inda za ta bari kasuwa ta hannunta, da yanzu litan man fetur ɗin ta kai 1000.
To masha Allah, iya ta ina jin ga kiraye-kirayen masu fara zuwa. Za ku iya shigowa cikin shirin domin ku ba da taku gudunmawa. Ina jin ba sai mun tafi hutun wani takaitaccen lokaci ba, ga ma wani kira na farko na shigowa. Assalamu alaikum. Na'am, da muke tare?
Tare da manyan manyan baki, na muku barka da safiya.
Barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ya tsaya Kwantagora.
Ah, To dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, barka.
Yawa.
Manyan manyan baki sun sani, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi.
To Allahumma amin.
To da sai Yahuza Jeko yana magana tun ma ba mu sani ba ko kuma ba mu gane abin da ake nufi ba, Allah ya sa mun gane.
To.
Da wannan dai kissa ce ake shiryawa, ba sa abin da gwamnati ke so mu zama ba. A tana so mu zama ba mu da ko sule ne ko abincin ci da zai ga za mu ce ke so ya ga kuma sun zo sun ce mu duri kaza ba za mu yi jayayya da su mu bi. Shi yasa ake yi mana wanga ta'addanci na da gangan wanda yake kai ne ka san gurin abin da gwamnati ke iya yi. Ba wanda ya mahalukin da yake sai taɓa kayan gwamnati.
A ce ya kwana lafiya, amma yau fiye da shekara 10 ana taɓa rayuwar al'umma, amma ba ce ƙala ba. Sai maganar da ake cewa maganar wai da kotu ta lalace, da wanda ce wai ni ba ɗan jan hula ba ne, don ba ɗan Kwankwasiya ba ne, wanda ce wai yan ta'adda ne. To ni idan dai ɗan Kwankwasiya su ne yan ta'adda, yanzu haka ina da yaya yana hannun barayi. To in dai su ne, to na yafe musu da kuɗin da na taɓa biya. In dai su ne za a kwatanta da wai su ne wai yan ta'adda, kidnappers, wai yan ADP, to ni na yafe musu duk abin da aka yi muna. Saboda wannan abin ma ba su waɗannan da hankali zai ɗauka ba.
Ɗan Hausa, Yanzu haka wanda haka yana hannun su ɓarayi?
Mu zuwa wani wuri. Wallahi Umar Gombe, na biya kuɗi yanzu sau biyu, yanzu sun ce sai na ma sai sabon mashin. Abin ma ya ɗaure mana kai. To biyu a sai kuɗi yanzu sun sai mashin.
Allah sauka.
To idan AADP ne ke wanga aikin, to ni na yafe musu.
Allah
Saboda haka ita gwamnati muna da hankali ta sani, mun san abin da ya kamata mu yi, abubuwan da suke muna yi da suka gaba ma, kamar yadda aka ci talaka abu guda ya rage masa kuma ya ƙare. Yanzu inda talaka ya kamata ya koma wurin Allah. Kotu dai ta lalace, kotu ta koma 'yan kasuwa, sai yadda janga ta kaya sai ta maka aiki. Ina muku fata alkhairi, wa Allah ta shi kula.
To ɗan Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Bari mu ci gaba da jin ra'ayoyin naku kafin mu ba bakin namu dama. Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, da kai da abokan aiki, musamman shugaban kuma ɗan gwagwarmaya, wato da kai kuna Gego, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin.
Suna na Sanusi Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Ana ta cigiyar kafa. Gaskiya.
To babu damuwa, babu damuwa, insha Allah.
To ba da lamuna ce.
Wato Malam Umar Gombe, Najeriya ƙasa ce mai ɗimbin abin al'ajabi.
To.
Wadda makirci da kisisi na da sharri ya mazukatan waɗanda suka samu madafun iko a wannan ƙasa yawa. Domin ni duk wanda kaga ya samu madafun iko ya mai da kowa bawa, kuma ya mai da kowa jahili, ya mai da kowa sakarai. Domin za ka ga ɗan siyasa ba gidaje ya zama ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha wanda shi bai ma san kacokan aikin majalisa ba, domin ɗan majalisa shi ke dokoki kuma ya tabbatar da ya yi kasafin kuɗi. Wannan aiki ne na 'yan majalisar dokoki a kowace irin ƙasa. Shi ke kula da kasafin kuɗi, su ke kula da dokoki na ƙasa, su yi su domin al'umma su samu maslaha. Amma 'yan majalisar ba su da wani tasiri, ba su da wani amfani, domin ba sa bibiyar yadda ake kasafin kuɗin nan, ko ba sa bibiya yadda ake kashe wannan kuɗaɗe. Domin yau an yi kasafin kuɗi naira tiriliyan 27 da wani abu, an ware akwai naira 8 da za a biya bashi, akwai naira tiriliyan 18 da za a ciyo bashi a biya wannan kasafin kuɗi da aka yi, akwai kuma naira tiriliyan 9 da wani abu a ce ayyukan yau da kullum a cikin wannan ƙasa. Wata irin ƙasa ce ƙasar da al'umma suke cikin kunci, suke cikin tashin hankali, a ce an ware kuɗi zunzurutu naira tiriliyan 9 da ɗigo 80 da wani abu da ɗigo 90 da wani abu? Wannan irin ayyukan yau da kullum ne za a ce an kashe wannan kuɗin? Sannan wannan kasafin kuɗi da aka yi aka sama ɓangaren tsaro a kuɗin kuɗaɗe, kai ka san shugaba Tinubu tabbas bai ɗauko hanyar yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasa ba, domin koya da yana da ɗan shugabannin shi waɗanda suke ba da dama domin a kawo ci gaba a ɓangaren tsaro, bai ɗauko ƙwararri ba, ya ɗauko a musamman ne suke yi ba, ya ba su wannan makamai wanda ko ɗan sanda bai taɓa yi ba, bai taɓa zuwa makarantar ba, bai taɓa zuwa ya fuskanci wani training na tsaro a ƙasa ba ko kuma na ƙaramar hukuma, bai taɓa samun wannan horon ba.
To Sanusi Lalan, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina da Malam Umar Gombe.
Eh, na ce muna godiya da gudumawarka, lokacin yana ɗan tafiya.
Allah ya tashe ku lafiya daga nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To su ne a Sanusi Lalan, muna godiya da wannan gudumawa taka. Watakila ina jin baƙinmu za su yi sharhi akan wannan bayanan. Ga dai lambar akan akwatunan talabijin ɗinku, ku ci gaba da kira domin ba da taku gudunmawa. Amma watakila ina shakkar 'yan siyasan nan, ina jin ba duka yake magana ba. Na so in tambaye shi haka, na mance. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, ya gajiya?
Alhamdulillah, Umar Gombe.
To ya Katsina? Bismillah a gurguje saboda akwai mutane a kan.
Ina ma manyan baki barka da shigowa, iyaka barka da shigowa wannan tasha mai albarka.
Suna ji.
Kuma ina ma da Yahuza Gido, Allah ya kuma da shi gidan lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kamar yadda yake ba da gudunmawa ko da suna tare da mu oga mai kantin sauƙi Gabai, jihar Katsina.
Na'am.
Abin da ya ja hankali na kai akan maganar kasafin kuɗi da aka yi na wannan shekara. Kan kasafin kuɗin da aka yi na cike da gaskiya ƙalubale, wanda yake shi ma irin shi ne Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, wanda shi ne ya hau ya sa Najeriya cikin wannan duk kasafin kuɗin da aka ce za a yi, kusan galibin shi gabaki ɗaya bashi ne za a je a ciko ana a zo a yi shi. To kaga ya kasance cewar kuɗaɗe ne ke ƙara loda ma Najeriya ɗin bashi, wanda kuma bashin sai an an shi 'yan ƙasa ba sa ganin abin da aka yi da wannan bashi kwata-kwata, ba sa ganin abin da aka yi da shi. Hukumar Gombe, ya kamata a ce shugabanni, Allah da Annabi, su daina zubga ma ƙasar nan bashi, harkar kasafin kuɗi da abin da ya samu. Ka ga misali yanzu ko haka kuɗi ko haka man fetur ɗin ka ɗauka misali yanzu za ka ci a jin tallafin nan ko waɗannan kuɗaɗen ka ɗauka ka haɗa misali duk abin da ake ƙasar nan, duk abin da ake ƙasar nan za a mata aiki ƙasar nan, za a yi ƙasar nan akwai arziki ƙasar nan ta hanyoyi da dama a ƙasar nan akwai arziki, amma a ce sai an je an ciwo bashi a ƙasashen Turai an ƙara kawowa bacin bashin da ake yin Najeriya, ana bashin Najeriya wannan ba har naira tiriliyan 76 ake bin Najeriya. Don Allah duk annabi, to ta za a biya waɗannan kuɗi? Akwai hanyoyi za a biya waɗannan kuɗi. Fatan ma'anar da Allah Ubangiji wa Allah ya kawo shugabanni na gari wannan da ake yi. Umar Gombe, akan magana tsaron nan, ya kamata a ce gaskiya a ɗauki sabon sanar da cewa za a magance hali aka tsaron nan. Ka ga misali ka kawo mu misali gwamnan jihar Katsina, duk wani wanda ya kwana jihar Katsina ya tabbatar da cewa Katsina ta fara samun natsuwa, a samun da fito, saboda wannan gwamnan da ya sa waɗannan 'yan majalisu ɗin nan suna bi cikin lungu da cikin sako-sako, duk wanda aka san informa ne sai an zakuɗo shi, ba magana ma shi ko wajen 'yan sanda, dan lokaci guda ɗaya za a haɗe shi gaba ki ɗaya shi kenan.
To, na'am.
Abubuwan ya kamata ce gwamnoni Zamfara, Sokoto, Kebbi a ce suna yin irin waɗannan abubuwan, sai ga waɗannan 'yan sandan gaba ki ɗaya.
To, Habu Oga Dabai, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Dabai, jihar Katsina.
To, muna godiya. Bari mu ƙara watakila layuka biyu ko uku sai mu gama shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake Umar Gombe.
Allahumma amin.
Da kai da Dakta da kuma Dakta Yahuza Yesu da kuma Hassan Iyakawa, Allah ya saka muku da alkhairi.
To, Allahumma amin. Adebayo.
Ina magana da Suleiman Adebayo Maza.
To, Adebayo, muna godiya, muna maka barka da shi.
Kuma to da kasuwan na da suke bayani akan yadda aka gaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake so ya aiwatar da wannan kasafin kuɗi. To a zahirin gaskiya, a lokacin da aka kasafin kuɗi a cikin ƙasar nan, ni gabana yana faɗuwa kuma ina jin tsoro irin masifar da zan fuskanta gaba.
A me yasa?
Na?
Me yasa, me dalili?
Masha Allah, wato dalili shine mun ga irin zunzurutun kuɗaɗen da ake kashewa a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake shugabanci a cikin ƙasar nan. Wato duk lokacin da aka ce an ƙara kasafin kuɗi ya yi na shekarar da ya gabata yawa, to wahalar da mun kuma za mu sha mu yan ƙasa, wato sai ta yi ta wannan lokaci yawa. Wannan shi yasa dalili na da nake jin tsoro in na ji ana sun irin wannan kuɗaɗe, wato wurin gabatar da kasafin kuɗi, wanda abin da yasa kuma wannan halin da muke shiga, abin da yake jiwa mu ciki, wato yanda ake ba mara amana irin wa'annan ayyuka, musamman cin hanci da rashawa da rashin ƙaunar ƙasa. Saboda in a ce wato shugabannin 'yan ƙasar nan wa'anda ake ba amana a cikin ƙasar nan suna ɗiban ƙasar ba abun da za su samu ba a cikin ƙasar, wallahi da yanzu Najeriya yana gaya maka cewa lalle to duk wata ƙasa da za a kwatanta ta da ita, ina gaya maka cewa gaskiya yana da wahala a samu ƙasar da za ta yi Najeriya inganci da kuma ci gaba. Amma rashin ganin ƙasar, kawai abun da za su turawa a aljihunansu suke kallo. Duk wanda aka ba amana yana danne wannan amana, yana canyewa, baya kallon abun da aka ba shi amana da kuma hakkin yan ƙasa. Wannan shi yasa muke jin tsoron irin wannan kasafi, don an ce a wannan kasafi akwai harkar tsaro, an sa masa kuɗi. To abin da muke kira da duk wanda za a ba wannan amana su ji tsoron Allah. Kar a ce an baka amana al'umma ka rufe idon ka da ka kai sai 'ya'yanka, sai dai ka kwashi kuɗi ka tumbuza, al'umma suna cikin harkar tsaro kullum ba sa kwana cikin gidajen.
To, Suleiman Adebayo.
Bala'in da ya dame mu. Yasa muke kuka da irin wannan matsala. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan gwamnati, kuma Allah ya taimaki wanda za a ba wannan amana su ji tsoron Allah su yi mana aikin da ya tabbata.
Amin.
Wannan shine gudunmawa ta ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mu da Makuri.
To madalla, Suleiman Adebayo kenan. Ina ga za mu ƙara kira ɗaya mu ba bakinmu dama da za mu naɗe tabarmar shirin. Lokaci na hararen ba ma ga dai lambar na watakila za mu ɗauki kira ɗaya, idan kuma an takaita watakila za mu iya ɗaga biyu. Assalamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Ana tare da Shirya ya jihar Plateau.
To Abdulrashid Yahaya daga Plateau, barka da shigowa.
Ina gaisuwa da abokan ayyuka da gaba ki da da kuma da kowa.
To suna jinka, na jinka.
To a zahirin gaskiya malam, an ce hannu ɗaya ba ta dokan jinka. Kuma duk shugabannin mu nan sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Domin idan yau kai ne kana wannan aikin na jagorancin kasa, wa'inda suna kusa da kai suna zagaye da kai, baka san yaya halayensu yake gabaki ɗaya ba. Misali, an yi kasafin abu, mutane suna ge ka, kowa ka bashi nashi, kai ka je nan, kai ka je nan, kai ka je za ka ga wani wuri ya fi wani wuri ci gaba. Idan kuma kai ka sai kai ne babba, za ka zauna ka yi bincike, to sai ka ga akwai wa'inda suna ran sama da kai, wa'inda kana wani gaggawa da ta kan soke ka a kan, ko kuma a yi ƙoƙarin kawar da kai ma. To har ga Allah, mu ɗan kasa, duk yadda mutum ya tsinta kanshi ya haƙuri da bai rasa abin da zai sa a bakin shi ba. Yau kana direban keke napep, ba sai lallai ka zama direban moto ba kafin ka ce eh kana sama. Abin da yana rufa ma kai da asiri da iyalanka, kana biyan kuɗin makarantar ƴaƴanka lafiya, to ka yi addu'a Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka ƙasar.
Gaskiya ne. To ina ga wayar taka tana ɗan tsinkewa kaɗan, amma dai saƙon naka yana isowa sosai, kuma ina jin saboda ƙurewar lokaci za mu takaita ana.
Okay.
Muna godiya da wannan gudunmawa taka. Ina ga za mu dasa aya a cikin wato a wannan kira. Dokta, ka ji kiraye-kiraye, ban sani ba ko ɗan Hausa da Sanusi Lalan sun karkata kacoka akan maganar tsaro, wanda suke nuna kamar ba a yi komai ba ma. Shin ba za a iya nuna wani abu da aka cimma nasara ba a kansa, sai kullum a riƙa fito da abubuwa na abin nan?
To wato idan ka dubi gwiwar da su biyu suka yi magana, suna magana ne akan wato kasan samar da gida daban, zama a cikin gida daban.
Haka ne.
To Najeriya ta fuskar tsaro ta gina gida mai kyau, ta sa gilashi, ta sa AC da kayan girki da mata, komai wanda ake so da 'ya'ya duka a ciki. To amma zamantakewar yadda za a zauna a kula da wutar lantarki da ruwan sha da wane ne da 'yan matan da adansu da mai gidan da abincin da za a dafa, a nan gizo ke saka. Ma'ana wato operations. Muna da abin da ake cewa system, ma'ana wato shi injin kan shi lafiyar shi lau, amma yadda za a yi injin ya motsa ya aiki, to ana cikin ta da shi zai ka ji karan shab ya ce gaga gaga gaga, sai a ce fulogi, sai a ce wane ne. To da ka matsalar tsaron Najeriya, ina ƙara ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa da cewar matsala ce wacce ake iya magance ta, ko matsala ce wacce ake iya kaiwa ga gaci a kanta, musamman in ka kalli a tubalanta na siyasa guda shida: a kudu maso kudu, kudu maso gabas, arewa maso gabas, arewan tsakiya, arewa maso yamma, kudu maso yamma da arewan tsakiya. Dukkaninsu za ga cewar duk irin matsalolin tsaro da ake fuskanta wasu abubuwa ne da ake iya magance su, domin duka masu aikata laifuka a waɗannan gurare babu wanda ba a san shi ba, ko babu wanda ba a san inda yake ba. To amma yi da gaske, yunkurin yadda za a yi a samar da yanayi da jami'an tsaro, kuma kana da jami'an tsaro gogaggu, ƙwararru, waɗanda sun san abin da suke, amma ba su da kayan aiki, ko kuma ba a zamanantar da aikin nasu yadda aikin zai yi sauƙi, yadda suna zaune a ɗakunan su ma za su iya aiwatar da waɗansu abubuwa ba. Sannan akwai fa uwa uba matsalar cin hanci da karɓar rashawa. Kaga wannan abin in matsawar ba a ɗauki mataki da ya kamata ba, to shine zai janyo wargajewar ƙasar Najeriya, cin hanci da karɓar rashawa. Domin in ka dubi kuɗaɗen nan da ake magana an ware na kasafin kuɗi, Kamar yadda Malam Iyatawa da sauran malamai da suka yi magana suke ta magana a kai. Ya za ka zo ka ce kuɗin gudanarwa sun fi kuɗin aikin da za ka aiwatar wa ƙasa na ci gaba?
Na tafiyar da gwamnati kawai sun yi na yi jama'a.
Kuɗin tafiyar da gwamnati. Kuma maganar tafiyar da gwamnatin nan, a cikin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu yanzu da ba a je ko ina ba, an fara fito da waɗanda ake zargi da yin almundahana da wadaƙa da ɓata dukiyar ƙasa, amma gwamnati bata motsa a kansu ba. Sannan akwai waɗanda ta gada, maimakon ta kama su ta musu hukunci yadda ya kamata, sai ta ɗaga su ta kai su can ƙwaƙwalwa, kuma sai ta tafi tana laliban wai irin su Mahadi, abin nan, Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda ka tafi kana ji kana gani ga zaki ya to, amma ka tafi neman bera. Ai ka san cewar akwai lauje cikin naɗi, wanda kuma dukkaninsu da zakin nan da beran nan duk ka ce kana da maganinsu, amma da ka to ka tabbatar zakin nan mutum miliyan 100 zai iya cinyewa, shi kuma beran can sai ya da gaske zai iya cin gwiwar mutum ɗaya, iya gwiwa fa sai ya ma yi da gaske.
An samu matsala.
Amma sai ka tattara ka ɗebi ƙarfinka gaba ɗaya ka tafi ka je ka watsa a inda ramin ɓera yake, kuma ga zaki ka bashi zai cinye mutum miliyan 100. Kai ka san akwai abin nan sakarci da saboda haka matsawar ana son a magance matsalar tsaro, to a zo a haɗu a yi tare, za a iya kaiwa ga gaci, kuma za a iya magance matsalar tsaro, kuma za a iya murƙushe wanda zai iya haƙura ya ajiye makamin shi, ya ajiye a ɗan matakin da ya kamata a kan shi, kuma a datse hanyoyin da makaman suke ci gaba da yaɗuwa da wanzuwa a cikin mutane.
Lauje a cikin Yawwa, a gurguje.
Sannan kuma wato a samar da yadda za a datse matsalar cin hanci da karɓar rashawa, musamman ta hanyar yin abin nan da ake cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Akalla a cakuso mutum 2 ko 10 a kowace jiha wanda suke da hannu a duk inda ake da matsalar tsaro. Akwai mutum 2 zuwa 100 wanda in ka cakumo guda 10 ka ci kwalarsu, ka fasa bakinsu, aka ga haƙorinsu ya zubo, to jini yana zuba, to ina tabbatar maka da cewar saura za su yi taka tsantsan, za su ƙoƙari su shiga taitayinsu. Ga dai shaida muna samu, mutanen jihar Katsina suna jinjina wa Malam Dikko Umar Raɗa, suna cewa sun fara ganin ta goma shi domin sun fara samun daman yin bacci, kuma waɗanda suke hararan zargin suna da hannu a ciki gashi sun ga ana ɗaukar matakan da ya kamata na ba sani babu sabo. Kaga ba za a ci gaba da aikata irin waɗancan ayyuka ba. Wannan kasafi irin na hargido na je kana yi ka, ai 'yan Najeriya kamar yadda
A ai ba a sani ba tukun, ba za a iya cewa na harigido ne ba sai Sai an jira su
To ana kan hanya. Ana kan hanya. Wanda ya zo ya tarar da mutane cikin yunwa da fatara, ya kunna wuta ya zuba kara a jikinsu, me kake jira? Ai kaga an ce a mutu. Man fetur ba muke saya naira 194 ko da biyu, Malam Iyata, amma sai gashi ya koma naira 100, ko da kina ji Malam Iyata ya ce 640, ban sani ba ko wajen su ma ake samun shi 640.
Akwai wasu da suke sayar.
Eh to amma mu dai mun san 700 da wani abu ma ga gidajen mai nan duk sun sa, kuma muna saya, babu yanda za mu yi. Sannan kuma kaga duk kamar yadda Malam Iyata ya faɗa, duk tattalin arzikin mu gaba ɗaya yanzu ya koma kan man fetur, kuma kamar yadda ake zargi cewa akwai waɗansu rijiyoyin man fetur da waɗansu suke neman sayarwa kansu ko ma suka sayarwa kansu. Kaga kenan wato ana tattala, ana tura alaƙa akalar tattalin arzikin mu gaba ɗaya ta 'yan Najeriya ta koma inda za a yi irin abin nan da ake cewa wai baba na ɗaka gemu na waje.
Iyatawa, a ƙarshe ka ji kiraye-kirayen da masu kira suka yi da kuma jawabin da shi dakta ya, me za ka ƙara ana?
To wannan akwai wani taro da aka yi ba a yi sati 3 ba wanda aka yi kan makomar demokuraɗiyya a nahiyar Afirka, wanda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewar a lalubo wata hanyar jagorancin al'umma a nahiyar Afirka baki ɗaya, domin a tashi fahimta ya ce demokuraɗiyya ba inda za ta kai mu. Akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ya halarci wannan taro, ya ce ba wai demokuraɗiyya ba ce ke da illa, mutanen ne da ke jagorancin mu suke dulmiyar da mu baki ɗaya, babu adalci, babu imani na tafiyar da jama'a cikin zuciyarsu. Akwai tsohon gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi, shi kuma ya bayyana cewa yanzu amana da yadda
Da tsakanin shugabanni da wanda ake shugabanta ta yanke. Mutane kira ake yanda zuwa suka sun tabbatar da wannan mutanen sun yi nagari suka yi wannan magana. Yanzu za a samu 'yan ƙasa ya ake mulka babu yadda, babu soyayya, babu wani fahimtar juna tsakaninsu da shugabanni. Saboda me? Suna ganin yau mutum ɗaya an sanya motar miliyan 160, mutum ɗaya, wanda idan ka samu gari mai mutum 2,000, wannan miliyan 160 kowa na iya samun wajen naira 800,000. Amma an sayi mota mutum ɗaya an ba shi motar miliyan 160, kuma shi yana da wata miliyan 160 ɗin da yana iya sayan irin wannan mota. To ka ga na cewa Obasanjo ɗin demokuraɗiyya yanzu ba inda za ta kai mu.
Amma ai wancan 160 in ma yana da wata motar, ai a waje ya saye ta, kuma ba a la'akari da irin kuɗaɗen da suke.
Amma misali, ai akwai abin da ake ce ma standard of living. Yanzu in ka auna ka ce za a ce Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin tattalin arziki a Najeriya, amma ko mafi yawancin al'umma ta suna cikin talauci. Wannan kalmar ta yi kyau?
Ya bata yi ba.
Ka ga in aka ce Najeriya mai ƙasa ce mai ɗimbin tattalin arziki, kuma a ce mafi yawancin al'ummarta suna rayuwa cikin jin daɗi, amma sai a ce Najeriya ƙasa ce mai ƙarancin tattalin arziki, amma kuma mafi yawanci 'yan ƙasar suna cikin wahala da ƙuncin rayuwa. Ba ma wannan ba, wasu gidansu ma su kwanta su yi bacci ba su iya. To ka ga aikowa bai sai ka ce to kila kashi 10% kawai ke jin daɗin ƙasar, sauran mutum kaso 90. Wannan ya yi daidai da muradan da ake zuwa da suna sabuwar dokar duniya da a ce kowa koya ne ka ci abinci, ka sha ruwa, ka sa sutura? Kaga bai yi ba. To kaga inda haka demokuraɗiyya take, cikin mutum 1000 a ce a tsaya mutum 100 su kaɗai za su ji daɗi, sauran mutum 900 kowa yana cikin kakanika na zai iya, ai kaga tsarin bai ba.
Lallai kuwa. To ina ga malamai, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kuka bamu a cikin wannan shiri. To masu kallon mu, ina ga duka duka nan za mu naɗe tabarmar shirin mu kuma dasa aya. A madadin bakin namu, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda yake masanin harkokin tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma abokin aiki Yahaya Iyatawa, wanda shi ma ya shiga cikin shirin ya taya mu wato a shirin namu ne, sai ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga jihohi daban-daban. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Suleiman da Emmanuel da Capacity wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright kuma ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe Juma'a, wato ranar ƙarshe ta mako, domin ganin yadda wannan shiri na sharhin jaridu zai kasance. Kafin haka, mu ne lafiya. Masu.